Idan ka gane abin da kake faɗa wa Allah a cikin wannan addu'a, to ba za ka yi sakaci da ita ba a duk halin da kake ciki na damuwa ko na tsoro ko na firgici, ko wanda ya fi ƙarfinka ko ya ci zalinka ko ya shiga haƙƙinka. Ba ko da yaushe ya kamata ka tafi kotu ba ko ka tafi police station ba, inda ka tabbata haƙƙinka ne. Ka zo kawai kai sallah raka'a biyu, ka kalli gabas, kai ta ja masa hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Me fassara hasbunallahu? Allah ya isa. Shine muke cewa a taƙaice Allah ya isa. Ma'ana Bahaushe ba sai ya ja maka da Larabci ba, in ka cuce shi sai ya ɗauke fayil ɗin shari'ar daga ƙasa sai ya mai da ita sama. To lokacin da aka ce shari'a an kai ta gaban Allah, yanzu Allah ne mai sauraron ƙaran. To ai kaga magana ta ƙare. Ba ka da buƙatan kashe kuɗinka ka hau mota ka je ka cike fom, ka je ka ga shigar da ƙara, ai ta zuwa ana dawowa, ai ta zuwa ana dawowa, ai ta bincike, ai ta kaza, ai ta kaza, ko kai nasara ko ba kai nasara ba. Amma kawai in ka ga abu ba damun ka zai ba, ba kuma na haƙƙi ne da sai zai cuce ka da yawa ba, to sai ka tattara fayil ɗin sai ka kai gaban Allah. Wane ba na haƙƙi na ya ce an ƙi, ka san ina binka haƙƙin na, to ba na abu na, ko yaushe zaka bani? Yace ba zai baka ba. Sai ka ce to zan tattara ƙaran nan gaba ɗayan kai ta gaban Allah. Saboda haka na bakka da Allah, Allah ya saka mu. Wani gani yake wannan kalmar ai available, ko amma yana faɗa Allah ya isa, Allah ya isa, me take ma? Wani ma ce Allah ya isa me take masa? Yace shi gadon Allah ya isa ma yake kwanta akai, saboda Allah ya isa ta masa yawa, kuma wai bai ga komai ya same shi ba, saboda bai san Allah ba. Shi gani yake da an masa Allah ya isa yanzu sai kawai ga bala'i yanzu. Wa umli lahum inna kaydi matin. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah ya ce kada waɗanda suke zalunci su ɗauka cewa jinkirin da Allah yake musu alheri ne a gare su. Inna ma numli lahum liyazdadu isma. Allah ce ina musu jinkiri ne don saɓan yayyawa yadda ba za su iya tuba ba.
Dalilin kenan. Shi yasa kar ka yarda da girman kai. Karka yarda da girman kai. Karka yarda da jin kai wani ne. Karka yarda da girman kai. Duk Alkur'ani ka duba, duk annabi ko manzo idan ya zo, duk wanda ya yi faɗa da shi sai ka ji Allah yana cewa girman kai ya yi. Faƙalar mala'ul ladhina takbaru, Allah ya ce manyan mutane wadda suka yi girman kai, girman kai, girman kai. Yana daga cikin sifar da in ka siffanta da ita ka taɓe har abada, girman kai. Girman kai. Yanzu yadda kake ganin mu a zaune ɗin nan, wani in zai ba daidai ba, in zan mishi nasiha zai karɓa, amma in yaron gidansa ya mai nasiha ba zai karɓa ba, sai ransa ya ɓaci. Dalili saboda shi yana ganin yaron kaskantacce ne. Saboda haka yaron gidansa da yake aika bai isa mai nasiha ba, direbansa bai isa mai nasiha ba, masinjansa bai isa ya mishi nasiha ba, duk wani wanda ke kasansa bai isa ya mishi nasiha ba, matarsa bata isa ta mai nasiha ba, amma in wani mai gadinsa ba zai mai nasiha ba. Wannan da gaske ne. Ka san dalilin da ya sa su ba za su mai nasiha ba? Saboda a idonsa kaskantattu ne. Ai inda matsalar take kenan. Karka yadda idonka ya kalli wani walakantacce, amma dalilin mai kallon walakantaccen don talauci ko don na ƙarƙashinka, wannan ya zama shine dalilin da zai sa in kira ne da ka mai kiran walakanci. Me yasa za ka mai haka a cikin mutane? Me yasa za ka kira shi irin wannan kiran kawai don yana ƙasanka ba shi da komai? Dalilin da yasa shi ya zan banza saboda ba shi da komai, to da ka halaka. Haka ne. Inda mai gadin gidan zai zo ya same shi ya ce mishi ranka ya daɗe, dan wani abu nake so in kawo na gyara, na ga yadda yaran gidan nan suke fita ne ba daidai ba ne, samari suna yawan shigowa gidan kaza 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 kaza. Zai ce mishi ina ruwanka, kai da na ɗauke ka gadi, me haɗa ka da hidiman gidana? Ba fa abin da mai gadin ya faɗa Bayi so bane, amma dai ba zai iya karɓan nasihan ya ce Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi ba, saboda mai gadi ne. Ko da kuma bayan ya kushe mai gadin, zai je gida ya binciki abun, amma dai ba zai nuna wa mai gadin ya yawa, saboda shi mai gadi ne. Iya dalilin kenan. Duk wadda suka ƙi gaskiyan nan, dalili kenan. Duk wadda suka ƙi gaskiyan nan, da haka abin ya fara sanɗansu. Shi yasa da yawan mutane da kake ganin suna faɗa da karantaswa na suna, ba wai abin da ake faɗan ba ne, suna da matsala ne da wadda yake faɗan. Ba su son sa ne kawai. To a ina yayi karatu? Yaushe ma yayi karatu? Ah, to in ma ƙadangaru ne suka koya mai karatu, in dai gaskiya ya faɗa, ba sai ka ɗauka ba? Shi kenan.
ولقد أرسلنا قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا
Allah ya sa kai ɗan aljanna ne.
وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Kal da kal abinda suka gaya ma Annabi Nuhu lokacin da ya zo ya kira. Allah ce faƙalar mala'ul ladhina kafaru min qaumihi, manyan mutanensa wadda suka kafirce wa Allah, sai suka ce mishi ma naraka illa basharan mislana. Suka ce mishi, Nuhu, mu fa mun lura kai mutum ne kamar mu, ba ka da wani abun da ka fi mu. Ma naraka illa basharan mislana wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna. Kuma mun lura duk wanda suke binka su ne kaskantattun cikinmu, duk alƙaryarmu babu wani babban mutum tare da kai. Badiyar ra'ayi, mun fahimci gidadawa ne tare da kai, duk wanda ke binka wani ba gidaje ne kawai. Wa ma nara lakum alaina min fadlin, ba ku da wata falala a kanmu, ba wani abu da za ku nuna mana kun fi mu. Bal nazunnukum kadhibin, duk abin da kuka zo da shi ƙarya ne. Kun ji dalili? Kun ji dalili? Ma naraka illa basharan mislana, kai dai Nuhu, kai dai Nuhu mutum ne kamar mu.
Wata rana professor wannan yana magana, Mansur Sokoto yana magana, yake cewa a wani program da suka yi, ya ce wannan masifan, ya ce akwai wani da ya je asibiti ne bai da lafiya, sai aka zo da su, ɗaya an harbai a ƙafa, ɗaya an harbai ko a ina ne namance inda aka harbai. Sai ya tambaye su, yana hira da su yadda aka yi, ce wallahi zuwa aka yi unguwarsu, aka zo za tafi da su, suka yi abin nan ba, aka yi dai faɗa dai gaba ɗaya, har dai shi ya kai ga an harbe su. Ya ce ai, suka ce ai masifan nan malam, Allah da ya kiyaye. Suka ce akwai wani mutum a wajejensu, matar shi ta haihu, ina jin an yi wasu 'yan ko kwana 3 ne da haihuwa, kawai mutanen nan suka zo suka ɗauke ta, suka ba ɗan jaririn. Ya ce ba abin da ba su ba ɗan jaririn nan abin da zai ci na ya yi ta kuka, har wasu dangin shi suka ɗauki ɗan jaririn su ba shi mama ya sha, bai kama na kowa ba, ya dinga kwantsama kuka. Yaran nan suka rasa yadda za su yi da shi. Aka yi sati ɗaya babu abin nan, aka yi a cikin sati na biyu, radda ya cika 14, yaron nan ya ga yadda mutumin nan ya ga yadda yake kuka, kawai sai zuciya ta ɗaukai, kawai sai ɗau yaron nan ya saba ka faɗa, kawai ya nemi ɗan mashin ya ce kai kai ni wurin da mutanen nan suke, ka ja an san inda suke. Ɗan mashin ya ɗaukai ya tafi da shi, da aka kusa kaiwa wurin ya ce ni fa nan zan aje ka, ba zan koma can ba, kada ni ma in je su tafke abin nan ba. Ya ce aje ni nan, ya ce suna nan wurin, ka haura suna nan. Ya ce to, ya ajiye shi ya haura ya tafi, ya je ya same su, ya tarar da su suna ta shaye-shayen, suna karta, suna sha. Da suka ga shi kaɗai ne ma, hannun shi biyu sai yaro, kawai ba abin da suka dame, suka ci gaba da karta su. Ya iso wurin su ya ce assalamu alaikum. Suka ce wa alaikum assalam. Ya ce wurin ku na zo. Suka ce me ya zo da kai? Ya ce waye shugaban ku? Suka yi shuru. Me? Ya ce waye shugaban ku? Suka nuna mai wani, suka ce shine shugabansu. Sai ya nufi wurin shi kawai da yaron nan, ya je aje mai yaron. Ya ce kaga wannan yaron, yau kwanan shi 14, tun yana kwana 3 mutanenka suka zo suka ɗauke shi.
Suka tafi suka ɗauke uwar shi, afwan, suka ɗauke uwar shi. Ba abin da bamu bashi ba ya ci, komai mun yi masa ya ƙi kama. Shi ne na kawo ma shi, ka haɗa da shi kawai, ku haɗa da shi da uwai, duk ma abin da za ku. Ni ma kuma na kawo kaina, duk abin da za ku yi, ku yi man kawai. Wannan rayuwa, ya ce ni na kasa gane wannan rayuwar ta koma ba ta ma da amfani mu wurin mu. Baka ci ba, baka sha ba, baka yi komi ba, an zo an ɗauke ma mata, an baka da jariri, ya hana ka bacci, ya hana ka sakat, ya hana ka sukuni, ya hana ka kai komi, duk inda ka yana ƙwalla kuka. To ku ɗauka ku haɗa da uwai, ni ma ga ni, ku yi abin da za ku yi da ni. Sai ce su waye? Sai tambaye ce su waye suka je wajen su? Aka ce su wane wane ne, ce su zo. Suka zo, aka ce duba ciki akwai wanda ka sani. Aka ƙara dudduba, ya dudduba bai ga kowa ba. Aka ƙara cewa sai su waye wani, aka ƙara kiran wasu. Da aka kira wasu, ya dudduba, ya dudduba, ya dudduba, kawai sai ya ce na san wannan. Aka ce ka san shi? Ya ce na san shi. Ya kuke da shi? Ya ce ƙanwata yake aure, ƙanwata yanzu tana gidansu, yana auren ƙanwata. Ya ce to shi yasa aka kamo matarka, shi ya ce ka samu wasu kuɗi, yana da labari, shi yasa ya ce a zo a kamo matarka. Amma tun da ka zo nan, ni na yi ma afuwa, ku je ku bashi matar shi, ku ba ta ɗanta ya koma da ita gida. Shikenan. To ka je ka ji ba? To ɗan wanda ke auren ƙanwar shi ne. Kuma nan limamin Juma'a ya gaya mana, ya ce a masallaci ya faɗi a kan mimbari, ya ce akwai wani shi da ƙanan shi aka tashi za a aurar da 'yan mata a gidansu su biyar, za a aurar na wan. Sai aka zauna aka yi mitin, to yanzu ya za a yi, ga hidima ta zo. Ya ce to halin da ake ciki kowa na fama da kanshi, wannan masifa ga yadda ta kai, amma abin da za a yi, tun da Allah ya sa muna da shanu, ni zan ɗebi shanu na in je in sayar, a zo a yi hidima, duk abin da za a yi a yi a gama, tun da Allah ya hore mana kuma aurar da su. Aka ce gaskiya ne, aka yi ittifaki. Ran nan Malam Sani mutumin ne ya kwashi shanu ya kai kasuwa ya je ya sayar, ya dawo da kuɗin shi wajen miliyan 7 da wani abu, yadda za a haɗa yaran nan gaba ɗaya a yi masu hidima. Bayan nan sai ƙanan shi ya zo ya ce wai ya bashi 50,000 a cikin kuɗin. Sai ya ce ba matsala ba ne in baka, amma ka yi haƙuri mu gama hidiman nan gaba ɗaya. Idan ta gama, kun san dai mun yi zama ne akan cewa za mu ɗauki kuɗin shanun nan a sayar saboda a yi wannan hidima, kuma yanzu an ci 50,000, 50,000 za ta yi abu sosai a cikin wannan hidima. Naka a bari in an gama hidima, abin da ya rage 50,000 da insha Allah ba za ta gagara ba, za a san yadda za a yi a baka. Ya ce to shikenan, madalla, aka rabu. Da daddare ba sai ga su sun zo, masu ƙwace kuɗi sun zo. Da suka tashi tashin farko zuwa suka yi suka tado yaran nan 'yan mata, suka shaƙumo su, suka zo da su gaban shi, aka kwantar da shi, aka kwantar da yara. Ya ga za a wulaƙanta yaran nan, ya tashi ya ce dan girman Allah, dan girman Allah, dan Allah, kada ku wulaƙanta yaran nan, me kuke so? Suka ce kuɗin da ka sai da shanu miliyan 7 da abin nan muke so. Da ya ja ka ya ce ku bari in je in ɗauko maku, amma dan girman Allah ina roƙon ku kar ku wulaƙanta yaran nan, ku ƙyale su. Yanzu ko ba a yi masu aure ba, in ba ku wulaƙanta su ba, nan gaba sai a ɗaga auren, in Allah ya ba mu dama sai mai masu, amma in kuka wulaƙanta su ba wanda zai aure su. Dan Allah ku ya haƙuri. Shugaba ya ce a ƙyale su, aka sake su, suka koma ɗaki suka yi ta kuka. Ya je ɗauko kuɗin nan ya miƙa masu. Sai da za su tafi sai ƙara kallon shugaban, ya ga dai alama yana da hankali, ya ce mashi ranka ya daɗe, ku ji fa yadda ake ce masu, ranka ya daɗe, ina da neman alfarma. Ya ce alfarman me kake so? Ya ce so nake yi inda hali cikin kuɗin nan dan girman Allah ku cire man 50,000. 50,000? Kai baka da hankali, duk wannan kuɗin ka ce sai a ce me za ka yi to kai kau da 50,000 da ka ce a cire ma? Ya ce yawwa, akwai ƙanena wanda ya nemi cewa in ba shi 50,000 a cikin kuɗin nan da aka sai da shanun nan, na ce mashi ya bari sai an yi hidima an gama. Yanzu in kun tafi da kuɗin nan gaba ɗaya, ban san inda zan samu 50,000 in bashi ba, zai ta jin haushi kuma cewa ai ga irin ta nan ya ce in bashi 50 ban bashi ba, ina tsoron abin da zai taɓa zumuncin mu. Da haka da Allah ya bani 50,000 ɗin nan ni dai in bashi. Ni in na bashi 50,000 ɗin nan hankali na ya kwanta, ba zan damu da wannan abin da kuka tafi da shi ba, tunda kun ma alfarma kun ƙyale yaran nan kuma kun bani 50,000 ɗin da shi zan bashi. Kaga nan zumunci bai taɓa wasu kuma ku taɓa su ba. Mutumin nan sai ya shuru, ya ce waye kanan naka? Sai faɗi sunan shi, ya ce wane wane, ya ce i, wane, ya ce i. Sai ya kira wasu ya ce ku zo. Sai ya nuna shi shi wancan ya ce buɗe fuskarka. Sai buɗe fuskar shi, sai ya ga ai shi ne kanan. Ya ce to wannan da kake cewa za ka ba 50,000 ɗin, Ai shi ya gaya mana cewa ka zo da kuɗin nan, mu zo mu ƙwace su, mu je mu raba, mu ɗeban mai, mu ma mu ɗebi saura. Sai ce wato kai kana da ka, ya ce to gaskiya wannan ƙanan naka ma gara mu da shi. Sau da haka wannan bai ma kamata mu ma ya bi mu cikin mu ba. Kawai sai ya sa ɗaya ya ce harbe shi. Shi kuma gobe sai ya san abin da zai gaya wa mutane. Ko ka ce kai ko ya ka ce ya in ka ga dama ka ce ya mu muka zo gida, an zo barayi sun zo gida sun harbe shi, kai dai ka san yadda za a yi. Ya ce kuma gaskiya kai ka riƙe mana addu'a, mu ma Allah ya shirye da mu, mu kai kawo cikin wasu da muka samu a bashi gudunmawar buki, mu ma mu ba da gudunmawar buki. Ya ce kuma wallahi na yi ma alkawari, kai bikinka har ka gama, duk wanda za su zo insha Allah za mu tare, ba wanda za su ƙara zuwa su tada ma hankali har ka gama hidiman bikinka lafiya. Ga mu ma ga gudunmawar mu, mun baka lafiya. Kaji Malam Sani, kaji man kana lillahi kama yurid. So nake sai ka haddace ka'idan nan, Malam Sani. Mu je. Man kana lillahi kama yurid, man kana lillahi kama yurid. Dan Borno, ka ce man kana lillahi kama yurid. Ba fa biskiya ka ce ba, an ce ka ce man kana lillahi.
Lullubewa. Wa kaifa la yakunu kadhalika? To ta yaya za a ce mutuwar manzon Allah ba za ta zama kamar duniya an ɗauke mata wuta ba? War rasulu sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, a halin manzon Allah cewa yake, idza asaba ahadukum musibatun, idan wata masifa ta samu ɗaya daga cikinku, daga cikin masifa akwai mutuwar malaminka, mutuwar babanka, mutuwar ɗanka, ƙonewa ko ɓatan dukiyarka, duk wannan musiba ce. Allah ya kira mutuwa da mai a Ƙur'ani, in asabatkum musibatul maut. Maza Allah ya ce duk sanda wata musiba ta samu ɗaya daga cikin ku, falyadhkur musibatahu bi, to sai ya tuna kuma masifar da ta same shi ta rashi na, ya gwada ya gwada masifar ɓatar motar shi da masifar mutuwar manzan Allah, wacce ta fi girma? Mutuwar manzan Allah ko? Sai gane ashe ɓatan mota marare ne. Da masifar mutuwar ɗan shi da masifar rashin manzon Allah, wacce ce tafi girma? Rashin manzon Allah. Sai gane ashe mutuwar ɗan shi ko matar shi ko malamin shi ko waye nashi marare ne. Sai manzon Allah ya ce fa innaha, domin ita rasuwa ta a'zamul masa'ibi, ita ce masifa mafi girma daga cikin dukkan masifu gaba ɗaya. Har masifar tashin kiyama bata kai masifar mutuwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Ina fata an gane. Ku karanta wannan hadisi, gashi malam ya ce ka duba littafin At-Tabaqatul Kubra a cikin mujalladi na 2, shafi na 275. Sai ya ce wasahahu al-Allamatul Albani fi Silsilatul Ahadith Sahiha. Babban malami al-Allamatul Albani ya inganta wannan littafi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha a rakami na 1106. Kun ji wannan hadisi sahihi ne. Don haka jama'a, kun ga kenan yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana mu kwantar da hankalinmu. Yanzu don Allah, da mutuwar manzon Allah da mutuwar Husaini, wacce tafi girma? Mutuwar manzon Allah. Da mutuwar manzon Allah da mutuwar Sayyidina Ali, wacce tafi girma? Da ta manzon Allah da ta Umar, wacce tafi girma? Da ta manzon Allah da ta Fatima, wacce tafi girma? Da ta manzon Allah da ta Abubakar, wacce tafi girma? Da ta manzon Allah da ta Usman, wacce tafi girma? To yanzu kenan sai a ɓata rai a ce sai kowa ya rasa ran shi a ranar da Usaini ya rasu, saboda nuna wa Allah lallai mun ji jimamin wannan mutuwar, amma ranar mutuwar manzon Allah ba za a ɗauki wannan matakin ba. Daga nan za a gane 'yan Shi'a 'yan oda ne. In na ce 'yan oda, su ne waɗanda kawai yadda kaga ɗan firamare in aka ce mishi PPP, shi ba sai ce hure. Kawai ɗan oda ne, oda ake bashi. Ma'ana abin da ake nufi shine yaushe kawai za a lankaya maka abu. Ji abin da Annabi yake cewa babu musiba mafi girma a duniya irin mutuwar manzon Allah. Wai ranar mutuwar Sayyidina Husaini sai a ɗauka wannan ita ce ranar da tafi kowace bala'i a duniya. Don haka kowa sai jinin shi ya zuba, a kama 'yan tsaki a ta tsungulinsu, a kama kare a dakai, a ce kowa sai ya ji jikin shi, yau ko Husaini ya rasu. To kenan mutuwar jikan tafi mutuwar ɗan kenan, ko tafi mutuwar kakan kenan?
Kuma kafin manzon Allah ya rasu ya san Husaini kashe shi za a yi. Ya sani, domin Allah ya nuna mishi duk waɗannan fitintunu za ku zo ku ji su, nassin hadisin manzon Allah ya san za su faru, amma menene mafita? Babu mafita. Manzon Allah ya ce ina ganin fitina tana sauka cikin gidajen ku kamar yadda ruwan sama ke sauka. Ruwan saman ya sauka yana shiga gidan sarki ko bai shiga? Yana shiga gidan talaka. Ka yi cefane ko baka yi cefane ba sai ya shiga. Ka rufe kwano ko baka rufe ba sai ya shiga. Fitintunun da suka zo sai da suka shafi kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ishara zuwa ga wannan. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wata mata ta zo ta ce, ya manzon Allah, ni na yi mafarki fa gabana ya faɗi, wani abu na ya fito daga ɗakin ka ya shiga ɗakin Fatima, ya shigo ɗaki na. Manzon Allah ya ce ki kwantar da hankalinki, Fatima za ta haifi ɗa ne, ke za ki yaye ɗan ki renon shi, haihuwar Husaini ce. Wata rana ko manzon Allah na zaune sai ga yana hawaye, lafiya? Sai ya ce ƙasa ce ga ta nan, mala'ika Jibril ya kwaso min a inda za a danna jika na Husaini a yanka. Duk waɗannan fitintunu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da su, amma manzo Allah ya fashe da kuka ya ta birgima, ya ce to ai ta cin zamun yan tsaki da 'ya'yan agwagi. Waɗannan abubuwan muna gaya muku kuna ga kamar almara ne, ku saurari shi'a ku ga abubuwa ne muke faɗi a hankali mutane su fahimta. Lokacin da a cikaji nake wa'azi wajen shekara 19 da ta wuce, ina cewa 'yan shi'a na cewa duk ranar Tasu'a da Ashura a sanya baƙaƙen kaya a fito ana zanga-zanga. Sai suka je suna wa'azi lokacin a masallacin ɗariƙa suna cewa kaji Albani yana sharri, a ina ake haka? Yanzu ta faru ko bata faru ba? Muka zo karatun Bukhari a wannan lokaci na ce 'yan shi'a ba sa wanke kafa a alwala, sai aka ce sharri yake, ga 'yan shi'a na wanke kafa. Lokacin da shi'a ta zo fa shikenan sai gashi na. Saboda haka mataki ne abin. Daga cikin matakan shine wannan rana ta Ashura har 'yan tsaki da jarirai sai a ce sai an muntsuni kowa, sai jikin shi ya gaya mishi yau fa Husaini ya rasu, saboda yau ranar masifa ce. Dan shi akwai shegen al'umma, ina fata an gane, Allah ya kiyaye. Malam ya ce falam yusab al'alam منذ khalaqa Allah.